Ɗan Adam harba Jamilun Kulu.
Shawai to shine jagora. Dan ya zo Kura, bana manta da dokinsa, ni nake kama an ɗaure dokinsa.
Tun a wancan
Tun a lokacin da juma'a.
Lalle Alhaji, ka gwagwarmaya tun Tun lokacin da ana faɗan dai akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninka da wancan ɓangaren.
Kai mana duhu kai kuma. Akwai sosai ma kuwa. A gani in ya zo Kura a lokacin, ai sannan ba a faɗan, ai shine shugaba gaba ɗaya na Kano. Ai da ya mutu ne aka samu saɓani.
Aka samu saɓani.
Ai da Shawai ne ya rasu.
Aka wannan
Kowa ija Suke ganin da ɗan da kuri cutar mutane suke a karatun na farauta.
tawagar shi. Na gane, eh.
Kowa ya ja dabba sai ce to ba za a yi wannan abu ba. Aka kawo wannan rigima bayan ya mutu. Amma lokacin shawa an zauna lafiya, kuma gashi Allah ya kawo an sake zama lafiya.
To yanzu Alhaji, a matsayinka na wanda kusan ka gwagwarmaya a wannan hulɗa ta siyasa, wanda kusan ku ne a ce allon duba, ko a ce 'yan magana sun ce da na gaba ake gane zurfin ruwa.
Muna jin daɗi.
Idan yanzu misali a matsayinka na wanda ka san Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ciki da bai a iya tarayyar ka da shi, in aka ce ka bada labarin halayen shi a siyasance banda a ɗabi'ance, me za ka ce?
Wallahi Kwankwaso mutum ne kuma abin bi duk Najeriya, talakawan Najeriya da al'ummar Najeriya, ina muku albishir. In dai Allah ya taimaka Kwankwaso ya zama mataimakin shugaban ƙasa ko shugaban ƙasa, 'yan Najeriya sun warke da duniya ma baki ɗaya.
Amma kana ganin ba za a ce yana gwada ɓangaranci ba, yana gwada kawai shi ya san nashi?
A ai lokacin ma da yake gwamna.
Ma'ana kamar yana Tunda ana kallon shine mutum ɗaya kaɗai wanda idan abu ya faru a arewacin Najeriya zai hito kawai ya gwada ɓacin ran shi ko da ba a so ba. Kana ganin ba za a ce 'yan siyasa za su daƙile shi ba saboda kallon kamar ya nuna ɓangarancin shi tun kafin ya kai?
Ai lokacin in an da arnan ne suka fara, ai shi so yake a zauna lafiya ai. So yake ai an da na arnan ma aka taba shi ya je. Ba ruwan shi da wannan. Ai mutum ne mai keke. To da suka zauna, duk da suka yi gwamna a Kano, duk kabilun ba sun ji daɗi ba? Na Najeriya na ko'ina an girmama su, an mutunta su. Ai shi kai lokacin ma da ya bada karatu irin wannan taimakon na Kano, to a can ma kabilun an babba su ai. Ina gwamna wasu jihohin an babba su kabilu, ya ba su sun tafi. Sun tafi karatu waje.
Kuma a wannan lokaci a wannan lokaci kuma an ce ya yi ƙoƙari ya yi amfani da 'ya'yan talakawa ne wanda ba su da ƙarfi, iyayensu ba su iya biya masu, ya biya masu, wasu suka tafi sun zama wani abu ma yanzu da yawa a cikin Kano.
Ina ma gwamna, ba wai shugaban ƙasa ba.
Haka ne?
Ai baka gane ba, ba wai a karatu ba, a siyasa. Duk wani kaga ya zo gindin Kwankwaso dan talaka ne. Sai dai in ka zama ka duk wani ya zo gindin Kwankwaso, ni ina nan ya zo. Wani ma mu za mu ci a gwadon katan.
Wato Da ku aka ware abin da tun da
Duk wanda ya zo sama da shekara 40 da wani abu ina tare da Kwankwaso.
Kayya.
Duk wanda ya zo mutum mu na ƙarshe muna gidan Allah ji kan baban kowa, ya ba da gudunmawa akan Kwankwaso ya zama wani abu.
Magana.
Akwai wani Kabira Sanda, chairman na Tarauni. Farko da a gidansa muke taruwa a Giginyu. Sannan ba a yi DPM ba, ba a yi PDP ba ma duka ba, dan dai shi Kwankwason ya zama wani abu. Saboda haka a lokacin muka kama taron nan a gidan baban kowa, muna mitin, mun sallah a zara mun tashi, aka ce ai Abacha ya mutu.
La hawla wala quwwata illa billah.
Shikenan, daga nan muka tashi daga mutum, kowa yana higu.
Inna lillahi inna
Ba a sake zancen siyasa ba. Sai wata ran da ya zo gandu na je na ce, ah, za fa a yi kantomomi, na ji baban gida sai zai kantomomi tunda an je mulki, kantomomi za a yi. Ce Allah a ina na ce ne kakkai masa sunayen wasu mutanen ma ya sassa su. Aka zo kuma aka sake juyi a PDP. Da muka zo ranar da za mu shiga PDP, haka Allah yi, bai taɓa cin zaɓe yana mulki ba.
Kayya, shi dama sai
A'a, ina zaune kawai ina ɗan adawa ya barkata nan Allah duk wani adawa, kuma sirrin na darajarsa su suke ba da yan adawa.
Allah ɗan La hawla.
Mun ƙi gaya musu dan kansu daina, sai suke ɗaukaka shi. Wannan sirkullen da zungurar da suke masa da caccaka yanzu da Allah da Annabi, ai ba Kwankwasa ba, ko mu mutum yanzu ya ci amanar mu a Kwankwasiya, wallahi Allah ba zai bashi ba, ba ma Kwankwasa ba.
Illa billah.
Tunda mu muka kafa ta, mu muka kirkiro ta, mu muka ce ga ranar da zamu shiga PDP Kwankwasa zai zama gwamna. Wallahi a rawai Ungogo da ne mota ta fa a kuma ba Kwankwasa ne ya ban kuɗi ba.
Da karin kanka.
Kuma duk wanda yake roya ta wanda ya fita, yadda muka da kai ya fita.
La hawla wala quwwata illa billah.
Taron ba a yi a nan ba.
Inna lillahi.
Sai ta can wani gun aka tafi, aka an ce Kwankwasa ba zai shiga PDP ba ranar.
Muka shiga PDP kuma muka tsaye da shi, kuma ya zama gwamna a lokacin.
Ya kuma shekara 8.
Ya kuma shekara 4.
Ya shekara ya kuma dawowa sake.
Sai da ya sake da Ranar da za mu shiga PDP kenan da rigima aka shiga, an ce Kwankwaso ba zai shigo ba kuma ba za a bai takara ba.
Kayya. To Alhaji, ka san an ce mai da halacci sai ɗan kirki. Ya kake ji idan ka ga an yi ma Kwankwaso butulci?
Wallahi
Misali kamar irin ya yi uwa makarbiya akan sha'aninka, amma kuma daga baya ka zo ka butulci.
Gasar Alhaji, yanzu ni yanzu abin da abban nan ni gaba ɗaya gaba ɗaya jikina ya yi sanyi.
La hawla wala quwwata.
Kamar bai ɗauko ɗansa ne na cikinsa fa.
Inna lillahi inna ilaihi raji'un.
Kuma ni tunda na san tunda Abba ya hau na san ba zai abin arziki ba. Tunda kaga dai har nan ya zo ya shiga ya da uwata zuwansa uku gidan nan, amma har gobe ko fiya wata bai taɓa ci a gaye ba. Ko magana a yanzu ɗin nan ya ga dama zai iya kira na, ina da wayarsa, ina da wayarta.
Amma ba a kira ku cikin system
Ko me yayi ma, tunda ka san nan na san ba zai abin arziki ba, tunda duk wanda yake son Kwankwaso tsakaninsa da Allah ba zai bai taimake shi ba. Duk wanda yake son Kwankwaso tsakaninsa da Allah ya san wannan masoyi ne na gaskiya, so yake yi abin arziki, to Abba baya son sa. Ya je ya yabo yan gangan yan wanda za su hallaka shi, kuma hallaka zai yi in Allah ya yarda.
Ya kake gani idan da a ce misali za a ba mai girma Kwankwaso dama kamar da kake cewa ya zama mataimakin shugaban ƙasa ko ma ya ɗare ɗan a wasu kujerar shugaban ƙasa, me kake ji a ranka wanda in aka bashi a matsayinka na masanin shi, shekara mu ɗauka iya 40 ɗin kaɗai, banda shekarun da kai kafin siyasa na taron da kuka da shi, a iya shekarun siyasa da ka faɗi shekara 40, me kake tunani, ya kake kallo idan yanzu misali a ce yau gashi ya ɗare ɗan bisa kujerar mulki, me kake tsammanin zai yi?
To ai gashi tun da ka sitan sama da yanzu gashi har yanzu fa abin da dumi-dumin da abu yake da shan Kwankwason yake, sai ya taɓa abin da Kwankwason yake ma har ake. Kuma yanzu gaba ɗaya a Kano ma an daina magana zancen ko Abba yana aiki ko baya yi. Kawai mutanen Kano sun fusata, so suke a zuwa yi zaɓe kawai su kada shi.
Kayya.
Saboda da fahi za su fito ran zaɓe fa, za ka gani. Za ka gani a Kano wallahi da fahi daga gidansa, cikin gidansa ma ba za su zaɓi Abba ba fa. Da fihi saboda abin da yi, wallahi tallahi ni ne gwandan bagona.
Inna lillahi.
In bar siyasan ma in ce ba na son ta da uwa Kwankwaso haka, wallahi kaga dai ni tunda nake da Kwankwaso ba wani abin na amfana wanda su suka amfana ba. Amma wallahi ba na har mutu ba na son bashi saboda na san zama da shi alheri ne.
Dama ka yi sha alwashi a wata hirar mu da ta gabata, ka ce wai duk sanda Kwankwaso ya bar siyasa kai ka bar siyasa, kana nan bisa kan wannan?
Ai ko gobe yanzu Kwankwaso ya ce ya daina siyasa, na daina ta.
Yanzu kenan da Abba zai Yanzu kenan da Abba zai baka goron gayya ya kira ka ya samu wasu miliyoyi ya damƙa ma, ba za ka saka ra'ayin ka?
Kaga dai tun nahu nake. To Ganduje ba ya aiko ya ce a banin ba, na ce ba zan ba da shi ma da ya mutunci.
La hawla wala quwwata illa
Kuma ina abin da zan wata rama abin da wa'annan nake cewa yayan na wancan ya kawo 5, wancan ya kawo 10, ayi abin da za a yi.
La hawla wala quwwata, wato aqidar dai kawai a cikin jini take.
Ai baka gane ba, ai ni ban ga dalilin a ce wannan ya taimake ka ya zama da kai mu na da ne ai. Wannan ya zama da kai mutum, ya zama da kai mu mun san yadda ka zo ka zama mutum, aka kai ka Abuja haka san mutane, kuma ka zo ka ce wa wannan mai mutum ma mutum in zai tafi tafi salin alin, ya je ya hiru da bakinsa, ya zo ita sharri ita ƙarya. Yanzu kawun nan ni dan aikensa muke so abinci kawo a Sahel.
La hawla wala quwwata Kayya.
Amma ga hinan ya yi mai duk mai ba su ba.
Inna lillahi inna ilaihi raji'un.
Duk wanda suka kafa wannan tsarin Kwankwaso fa wasu sun mutu, wasu ba su da lafiya.
La hawla wala
Kawai mutane sun zo sun ɗebi gara basa, ba san yadda aka kafa ta ba.
Su ba da su aka ga ganiyar ba can.
Ba su san komai ba.
Samu abin a huce kawai.
Mu sun samu kowa ya zo ya riga riga arzikin Kwankwaso, ya ce sha, ya sutura, ya gina gida, ya gina gida a Ingila, kawai ci arzikin Kwankwaso kuma ya zo ya zage shi. Ni ban san ma irin baiwar da Allah ya wa wannan ba Allah ba, wallahi tausayinsa nake ji.
To haka
Kuma ni na tabbatar ba zai taɓe ba duniya da lahira.
To haka Jamilu Boshi suna na da autan malama na garin Katsina. Kamar da kuke gani ga mu tare da Alhaji Usainu Kura. An ce tsohon kundi abin musayar sabo. Alhaji dai ya riga jini ya hau bisa kai, amma dai ina ga kila za mu ƙyale Alhaji haka. Alhaji, tun da an san cewa kayi harka ta farauta, kuma harka ta farauta kayi ta can baya lokacin akwai ladabi da biyayya, kuma babu shaye-shaye a wannan lokaci, sai dai shaye-shayen magani da sayu. Menene shawarar ka ga zaɓe dai yanzu a ce kakashi ta taho, ko a ce an kusan kaɗa mashi ganga, za a kaɗa mashi ganga, matasa za su yi tururuwa, kowa zai wasa wuƙaƙen shi don a hito a yi faɗa tsakanin juna? Za a ga tana iya yiwuwa nan layin da nan layin 'yan gida gida bai gida biyar ba tsakani, amma 'yan siyasa za su gwar kansu.
Sai su haɗa su faɗa a wurin siyasa. Menene kiran ka ga irin wa'annan
To ni yanzu abin shawara da zan ba matasa yan shaye-shaye, mu dai sannan aka yi farauta, mafarauci da kanan da an gayyace shi Lagos zai hau roka da karnukansa da harginsa ko Katsina ko Zaria ko Huntuwa, da kowa sai a cika roka a tafi, a je a yi wasa, a yi biki, a dawo lami lami.
Illa billah. Na'am.
Amma yanzu ai sai yan shaye ka ga wai dan daba shi ne wani abu, dan daba shi ne wai kuma ba abin da zai yi. Wasu ma ran zaɓe ba ba sa zuwa gun zaɓen.
Ba wasu ma ba su da ƙwarƙwara.
Shaye-shayen su suke kawai su kwance su yi bacci, amma kana ci sai ka zo su taru a ƙofar gidanka su ce ba dan su ba.
La hawla wala quwwata illa
A gani ya kamata su zo kamar yadda Kwankwaso yake so su mutunta su daraja dan shaye-shaye. To duk ga Bala Manja, ga su nan, duk wanda kaga suna suka bin Kwankwason nan da wallahi baka yi saka gifta ta gaban su ba.
La hawla wala quwwata.
Ga su nan sun zama mutane da yawa, ya karantar da su, ya limantar da su, kuma sun zauna lafiya, suna da yawa ga su nan a cikin Kwankwaso wallahi. Baya son wannan shaye-shaye. Ko bako aka yi a lokacin a gama house, in ka zo kana maula kora ka zai.
La hawla wala quwwata illa
Baya so, ya fi son ka faɗi me za ka yi, taimake ka, tafi ka yi.
In ma jari ne kake buƙata.
Kake zo a baka, in makaranta za ka tafi, in kuma aiki za a ɗauke ka, je a ɗauke ka aiki. Kar ka zo ka ringa maula, zuciyarka ta mutu.
La hawla.
To yasa muke gode Allah mu a harkar siyasa ba wani wanda za mu dasa dan ka zama wani abu, in ta ɗauro haka gama ma ba za mu je gunka ba.
La hawla wala
Ka ƙari kuma sai ka dawo ka ce dan Allah ya taimake ka.
Kayya.
Kana mulkin ka, saboda yan siyasar ba wai Kwankwaso kawai ake wa butulci ba, mu ma wa'anda muka dasa su ne mana butulci.
Inna lillahi wa inna
Ba Kwankwaso ne kawai yake shan wahala yan siyasa, mu ma muna iya. Ga sanan da yawa, sai mutum ya hau, in ka ce yi gaskiya, ya yi amana, ya taimaki jama'a, ya ga wai ka zama makiyinsa.
La hawla.
Saboda ka an ce kawai ka gyara ka zama mutumin kirki.
Amma kuma kafin ya hau ya kai ga gaci yana bin ka a Yana neman shawara.
Yana bi, sai ya zo. Ko da yana zuwa yana neman shawara, amma da ya zama dan iska, in ka ba shawara ya zama mutumin kirki ya taimaki jama'a, yake nan ya ce ka zama maƙiyi, kamar so yake dukiyarsa ta ƙare. Shi ko abin nan na Allah ne. Duk wanda Allah ya ɗaukaka shi yasa sai mutum ya gama sharrinsa kuma ya ban mu.
Gaskiya ne.
Kuma sai ya dawo, sake dawowa gudun namu ya ce ya za a yi. Kuma ka gani, shi yasa muke godiya ga wannan harka, ga wannan tsarin siyasa. Muna godewa ga 'ya'yanmu ma sun ɗau irin aƙida irin tamu, ba su iya maula ba. In za ka taimake su, ka taimake su za iya gwargwado, kuma in za su yi ka tsakaninka da Allah za su yi su tsaya su taimake ka. Ya kamata dan Allah 'yan siyasa su canza. Duk wanda aka sha wahala da shi, duk wanda aka sha wahala da shi, kar bayan an ci zaɓe a ce miki ne. Don Allah dan Annabi su yi haƙuri su gyara wannan abun. Sai ko mutum ya mutu su taimaki 'ya'yansa. Ina son siyasa a da ita ta zamani, kamar yadda komai aka mai da shi na zamani, to ita ma siyasa a da ita ta zamani. Ko mutum ya mutum an san yawa wahala, a taimaki iyalinsa. Ina godiya.
To a Alhaji, abu na kusan kama a ce ƙarshe ƙarshe, saboda akwai kalmar da nake so mu rihe da ita. To amma kafin mu rihe da wannan kalma, akwai ɗaya daga cikin zuri'ar wannan family wanda kusan in ce yanzu kila in ba kai ba a cikin familin nan babu wanda ya yi shi shahara. Saboda duk inda dai in dai mutum na bibiyar shafin mu, to ya san ko bai san shi ba ya san sunan. Ana cewa wai ko wai kura ko baka san jikinta ba ka san sunan. To ban san ko akwai wani fatan alkhairi da zaka yi ga wannan ubangida namu Alhaji Abdulhadi Tamadu. Ya kake ganin mu'amalar ku da shi a matsayin ku na iyayen shi yanzu, wanda za a ce kusan ya gaya man yanzu bai da uba sama da Alhaji? Ya kake ganin abin da ya shafi tarbiyyar wannan ɗanaka, misali mu'amalatayya shi da mutane?
Wallahi ta gashi zaman fa da yi na Saudiya, shi ya ƙi tsaya ma ya ɗinka kansa abu, amma sai jama'a yake ɗinka. Gashi nan aikin da yake kenan. Duk wanda ya ce eh, ba sanin kowa ma zai ce gashi a zo a yi masa. Saboda haka ina gode masa kuma ina jin daɗin abubuwan da yake, kuma yaro ne mai albarka. Ina ganin daraja yadda muka zauna da iyayenmu lafiya, su ma ma yana zauna da jama'a lafiya duk gaba ɗaya. Saboda haka ina fata Ubangiji Allah ya ɗaukaka su gaba ɗayansu, Allah ya ƙara musu daraja. Wannan abin da Chamado yake yi wa jama'a kuma, Allah ya sa ya ninka ya kuma ninka, kuma Allah ya buɗa masa, Allah ya ƙara masa daraja kuma Don albarkar manzo Allah.
Amin saboda Amin saboda Annabi. Amin saboda Annabi. To haka Jamilu Baushe suna na ɗan autan mahalba na garin Katsina, kamar da kuke gani ga mu tare da Alhaji Usaini Kura a wannan unguwa ta Bacirawa. Alhaji, a ƙarshe ba mu sani ba akwai wani kalma ɗaya tak da za ka yi ko akwai wani saƙo da kake so ka isar ga mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso?
Eh, akwai.
To, bismillah.
Ni abin da nake so da Injiniya Muhammadu Rabi'u Kwankwaso, wannan baiwa da Allah ya mai, daɗa godiya Allah.
Haka.
Duk mutumin, ni abin da yake ɗaure min kai, yake ban takaici. Duk mutanen nan kowa ka ganin su, duk wanda suka zo ɗinnan suka ɗamfara da shi suka ci arziki, suna cewa ba mutumin kirki dan Allah, wallahi abin mamaki yake. Duk wanda kuma suka yi Kwankwaso wahala ba su ci amfanin sa ba. Wanda ba su yi ma wahalar a jikinsa ba, su ne suka ci amfanin kuma suka guje masa. Amma duk wannan ya zo gindin Kwankwaso, ina gaya ma, ni ina nan ya zo, ina nan ya tafi.
Haka. Ka shekara 40 ai ba
Na san local government 44, in ka faɗi mutumin Kwankwaso, na san na banza, na san na kirki. Kuma na san wanda yake bin Kwankwaso bahi har yanzu, na san wanda Kwankwaso yake bi bahi.
La hawla wala
Bayan ya bahi, ya biya ya bahin ma, ina ƙara bin sa wani bahin, Kwankwaso ya ɗora masa.
Kayya, babban magana.
Wallahi tallahi, na san wanda kuma shi Kwankwaso ne shi yake bin Kwankwaso bahi, bai biya shi ba. Local government 44, in kasa na gaba ko ina, ba garin da ban je na kwana don Kwankwaso ya kafu a Kano ba.
La hawla wala quwwata.
Ni kaɗai zan tafi.
Kayya.
Ka gani? Kuma Allah ya biya wannan buƙatar. Kuma Allah zai biya mana tamu, mu ma ƴaƴan mu Allah zai kafa su.
Haka.
In Allah ya yarda kuwa.
Gaskiya ne.
Eh, muna wannan fatan da izinin Allah. Saboda haka Injiniya Muhammadu Rabi'u Kwankwaso, 'yan Najeriya a bi Kwankwasiya, a riƙe ta da daraja. In Allah ya taimaka Kwankwaso ya zama shugaban ƙasar Najeriya ko ya zama mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, to Najeriya in Allah da duk wannan iskancin da ake sai an daina shi. Da albarkar manzon Allah. Ina kuma godewa jama'ar Najeriya da jama'ar jihar Kano da ƙaramar hukumar Ungogo da Bacira Warure. Tunda na zo Bacira Warure ana zaune da jama'a lafiya. Ko daga ina ka ɓullo kace gidan wane, a guje za wani ma aiki yake zai ce bari in kai ka.
Tun daga kwanan Madugu.
Ko daga ina.
Da ka hau mashin.
Ko daga ina.
Tsaye.
Wani ma wani abin yake yi saboda zaman arziki da ake da jama'a, sai mutum ya ba aikin da yake ce zo mu je raka ka.
Haka, gaskiya ne.
Saboda haka ina gode Allah, Ubangiji Allah, yadda ka zo lafiya, Allah ya mai ka gidanka lafiya.
Amin saboda
Allah ya ma albarka, Allah ya ma daraja, Allah ya ɗaukaka wannan sana'a ta albarkar manzon Allah.
Amin. Amin saboda Amin saboda Allah.
Ubangiji Allah kuma ya biya buƙata duniya da lahira.
Annabi.
In iyaye suna nan Allah ya raba lafiya, in ba su Allah ya ji kansu.
Amin saboda
Kamar yadda muka rabu da namu lafiya, muna fata kowa ya rabu da nasa lafiya.
Amin saboda
Mutum abin da zan wa matasa shawara, a daina shaye-shaye, kakkai da wani ɗan siyasa banza bai sa 'ya'yansa ba, kai zo ya sa kakkai shayanci. In kana da iyaye ka je ka bi su, ka bi Allah, ka bi manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Abin nan uku kai wasa kai sallah, lokacin sallah ya ka je ka yi, lokacin cin abinci yayi ka je ka ci. In alkawari ka yi ko na sako ne, to ka je ka cika alkawarin, amma kakkai saban.
Haka.
To wallahi mutum dan adam zai zauna lafiya.
Gaskiya ne.
Ka bi iyayenka in kana da su, duk abin da suke so kai musu, to ka zauna lafiya kuma za ka gama lafiya. Gashi ko mu ma mun yi, mun bauta kuma ana yi mana, kuma ga shekara 80 fa da biyar yanzu. Kuma yanzu ba inda ba za ni ba.
Gaskiya.
Ba inda ba za nan, gari ya waye na san gunda za ni.
Gaskiya.
Hako ya ba zan gode wa Allah ba?
Dole.
Duk sa'o'in mu da wanda suka zo kusa da mu, wallahi ka gansu abin tausayi.
Gaskiya ne.
To ka bi Allah, ka bi ma'aiki, ka bauta iyayenka kuma. To insha Allah za ka yi lassan, za ka zauna lafiya.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Don Allah nan annabi, matasa ina fata, don Allah nan annabi a zauna lafiya, a kuma riƙe Kwankwasiya da jihar Kano da Najeriya da ƙaramar hukumar Ungogo da ƙasa baki ɗaya. In dai ta riƙe ƙasa, to an warke. Wannan su yan kidnapping ɗin ma da kansu za su zo su ce Rabi'u Musa Kwankwaso mun haƙura, tunda ka zama shugaban ƙasar Najeriya, in Allah ya yarda. Albarkar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. To, a madadin Jamilu Baushe dan autan mahalba na garin Katsina da babanmu Alhaji Usaini Kura, nake cewa sai mu haɗa a karo na gaba. Idan dama ta ba mu dama, in mun samu tambayoyin da suka kamata mu sake maido su gaban Alhaji, to wannan dai gida gidanmu ne, insha Allah za mu maido su. Kuma na san 'yan Bacirawa waɗanda suke bibiya ta suna nan sun kasa kunne su ji an yi magana kan abubuwan da suke faruwa a Bacirawa. To, saboda lokaci kuma mun iske Alhaji shi ma na da uzuri, za mu ƙyale shi ya tafi. Amma in Allah ya sa mun sake dawowa wani lokaci, za mu yi fashin baki ƙwarai akan matsalolin da suke a wannan unguwa ta Bacirawa, faɗace-faɗacen da yara suke yi. Za a yi ƙoƙari a ga ta hanyar da za a bi ta nasiha yadda za a yi a samu kanun su su haɗu a daina wannan fitintunu. Alhaji, muna godiya, Allah sa a gama lafiya.